Sheikh Ibrahim Inyas a cikin tafsirinsa Fi Rihabit Tafsir, mun gane, a ƙarƙashin wanga aya, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, yayi magana ya ce to Ubangiji ya gama siffa guda biyu na waliyai. In ka je ka duba ƙarƙashin wanga aya, haka zai faɗi maka. Mun gane, ya ce alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ban dai sani ba ko cikin wasu littattafan shi yayi wani maganan, amma cikin littafin fi Rihabit Tafsir abin da ya faɗi kenan. Bai kawo waye shehin shi ba, Shehi Tijjani ba. Wallahi ƙarƙashin wanga aya bai kawo Shehi Tijjani ba. Wallahi bai kawo Shehi Tijjani ba, bai kawo ba. Haka ƙarƙashin fadar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shehu Ibrahim da Salatul Fati wa ya girme wani? Eh, Salatul Fati ya girme Shehu Ibrahim ko? Na rantsi da Allah, da ya zo fassarar wanga aya, Salatul Ibrahimiyya Shehu ya kawo. Wallahi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Duk wanda kuma ke so ya je Suratul Ahzab, a ƙarƙashin wanga aya abin da ya kawo kenan, abin da ya kawo kenan. Ai kun san dai Salatul Fati ya girme Shehu Ibrahim. Eh, da wani salati ya kamata ya kawo? Eh, Salatul Fati ya kamata ya kawo. Amma wallahi tallahi ban dai sani ba dai ko matsala ne a idona, domin na karanta na koma na kuma karanta na koma na karanta. Haba, mutum ya maimaita abu sau uku, kace kuskure ne? Kuma idon ba matsala, alhamdulillah. Insha Allahu zuwa 11 o'clock sai na kafcan wurin nan, na turo muku akan Facebook da WhatsApp, kuma ku yadar. Jihadi ne, kuma ku yi mai ku gani, ku karanta. In ba ka yi ka karanta, ka bar a nuna maka, kai ma ka yi ka karanta. Domin yanzu ƙaryan ya yi yawa. In ba muna shiga birnin littattafansu muna me ma hannunsu suka faɗi muna kwatantawa. Ba mu ce Shehu Ibrahim bai da kuskure ba, yana da kurakurai da yawa, mun gane. Amma in kana karanta littattafan shi wani lokacin nan kana ka ga malami ne. Wallahi Sheikh Ibrahim malami ne, kuma ya goge cikin ilimi. Duk wanda ya ce ba malami ba ne ya zambaci ilimi. Kuma duk wanda ke karanta littafin shi ya san gurgudun hali Sheikh Ibrahim Inyas ya yi hidiman ilimi. Wallahi ya yi hidiman ilimi. To muna roƙon Allah dalilin wannan Allah ya gafarta masa. Amma bayan shi wallahi ya bar kura, ya bar mugun kura, har wa yau kuran yana na yana shiga idon mutane. Mu iyakacin abin da za mu faɗa sai dai mu ce Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. To amma waɗanda suke rayuwa ne muke son mu jawo hankali, ba kiyayya ba ne, a'a, bayani ne. Kur'ani ne da hadisi. Kur'ani ya girmi kowa in dai in terms of addini ko ya girmi kowa. In ka sake su wallahi ka riƙa shirme. Kuma dukkan wanda fahimtarsa ya ci karo da nassin Alkur'ani da sunna ingantacciya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce wai kamar da shi ko haka Imam Malik ya ce, idza sami'tum qawli fazinu bi mizan ash-shar' fa in wafaqa al-kitab was sunnati qabl wa in khalafahuma rud. Manzon Allah sallallahu alaihi inji Imam Malik ya ce wa ma minna illa raddun wa mardudun anhu, fa ashara ila qabri fa qala illa sahib hadha al-qabr. Mutum ba ma'asumi ba ne, in yayi magana ya ci karo sai a yarna shi a riƙa abin da ya zamanto bikatari. Amma abin da ya fada ya shiga mutane ya sa 'yan ɗarikan Tijjaniya sun kaki dawowa baya, sun kanu ta cikin shirme da kuskure, shine matsayin da aka ɗauki Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, an ɗauke su ba sa laifi. Duk mutum ko ubarka ne ka ɗauki baya laifi, dole ka yi faɗan da yake babu gaskiya a ciki. Ba haka ba ne? Wannan shine abubuwan da ke faruwa. Allah ya sa mu dace.